Bi kawai jira kake sahabbai su ce ga abin da annabi ya koya mana kawai kai. Malam ya ce wa alima anna dina innama huwa bitaqlidi, kuma wanda ya fahimci cewa addini fa ana yin sa ne kawai da a yanda aka ga annabi da sahabbai sun yi. Bitaqlidi a nan ba fa taqlidanci ake nufi na da ake wa malaman fiqhu ba fa. Wa taqlidu li ashabi Muhammad, shi kuwa taqlidanci ai sahabban annabi ake wa ba waninsu ba, bi ma'ana koyi da sahabban annabi ake yi ba waninsu ba, saboda su suka kafa kai a kwatanniyar suka sha. Saboda haka in kana son dandala a gurinsu za ka dandala. Malam ya ce wa man ƙala, wanda ya zo ice lafzi bil qur'ani makhluqun, duk mun yi wannan da kuku, wanda ya ce lafzi bil qur'ani makhluqun, muryata lafazina da nake yi da qur'ani abin halitta ne, fa huwa jahamiyun, to wannan ɗan bid'a ne na jahamiyya. Wa man sakata falam yaqul makhluqun aw ghairu makhluq fa huwa jahamiyun. Wanda ya shiru ice ni ba ruwana, ban sani ba qur'ani abin halitta ne ko kuma ba abin halitta ba ne, maganar Allah ce, ni ina tsaya tsakiya, shi ma ɗan bid'a ne ta jahamiyya. Dole ka ce ƙur'ani zancen Allah ne saukakke ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sifatun min sifatillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ka ce wai kai baka ce halittarsa aka yi ba, kuma kai baka sani ba ko ba halittarsa aka yi ba, to kai ma ɗan jahamiya ne. Wa haka za ƙala Ahmad bin Hanbal, haka Imamu Ahmad bin Hanbal ya faɗa, kun sani kuma mun karanta da ku a cikin usulus sunna ko. Wa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, innahu may ya'ish minkum, duk wanda ya tsahon kwana a cikin ku, wai da suwa yake ne? Da sahabbai. Duk wanda ya tsawon kwana a cikin ku, kaga kon mu ai kwanan mu ya kare ko? In dai sahabbai an gaya musu wanda ya tsawon kwana a cikin ku ba'adi bayana, fa sayara ikhtilafan kafira kabira, da sannu zai ga saɓani mai girma. Annabi ya ce fa iyyakum wa muhdasatil umuri. Idan aka zo lokacin wannan saɓanin mai girma, ko wani ya ce kaza halak ne, wane ya ce kaza haram ne, wane su ƴan ƙungiya kaza ne, wane su mabiyin wane ne, wane ya kafirta wane, wane an yi saɓani mai girma, to menene magani? Sai annabi ya ce fa iyyakum wa muhdasatil umuri, to ku kiyayi fararrun al'amura. Duk abin da kuga ana yi wanda ban koyar da shi ba, sahabbai na ba su san da shi ba, babu ku babu shi. Shine wa iyyakum wa muhdasatil umuri fa innaha dalala. Fararrun al'amura a cikin addini da sunan addini. Kazan mutanen saboda jahilai ne masu son su batar da bayan Allah, in an zo ana magana fararrun al'amura su ce ku ba ku hawa jirgi ne, ba ku riƙe handset ne, ba kwa sa agogo, babu tayil a masallacinku, ga mic nan. A wannan jahilci ne. In ana magana fararen abu, abin da ka ƙirƙira annabi bai san shi ba, kuma ka ce idan an yi za a samu lada, kaga ya zama addini kenan. Addini kuma annabi bai sani ba. Amma wancan da kake ta lissafawa kayan harkar duniya ne, annabi kuma ya ce antum a'lamu bi dunyakum, ku kuka san harkar duniya ku, ina ruwan annabi? Annabi dan duniya ne da za ka ringa lissafo masa kayan duniya? Kenan a nan da annabi ya ce ku kiyayi fararrun al'amura, ba yana nufin wai lokacin annabi ba fensir yanzu an yi ba, ko ba handset yanzu an yi. A'a, ka zo ka yi wani abu da sunan wai Allah zai ba da lada, saboda shi Allah baya ba da lada sai abin da yake so. Shi kuma babu wanda ya san abin da Allah yake so sai Allah, sai wanda ya gaya wa. Wanda yake gaya wa kuma Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma yanzu baya duniya, kuma bai ce wannan abin an yi mai kyau ba ne ba. To ta ya kai ka san Allah yana so? Balma Allah ya faɗa, ya gama faɗar abin da yake so.
Tunda me yake ya gama faɗar abin da yake so shine al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na gama gaya muku abin da nake so. To kuma zai wani ya zo bayan annabi kuma zai kirkiro wani abu, zai ce in kai za a ba da lada, kamar yana nufin in an kai Allah yana so. To ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innaha dalala, saboda wannan fararin al'amuran fa ɓata ne. Wa alaikum bi sunnati, kuma ina muku wasici da ku yi riƙo da sunnata. Me sunnarsa? Abin da ya rayu a kai, abin da ya koyar da su na addini. Wa sunnatil khulafa'ir rashidina, da kuma sunna koyarwar khalifofi manzan Allah masu shiryarwa, almahadiyina arrashidina, shiryayyu masu shiryarwa, almahadiyina. Wa addu alaiha bin nawajizi, in kuka samu sunna ta a wannan lokacin, ku yi mata riƙo na ƙarƙadam, ku riƙe ta da fiƙoƙinku ta yadda ba za a iya ƙwace muku ba. Malamai suka ce wanda yake nuna ma ashe in kai sako-sako da sunnar ma, kana ganin wai kai Ahlus sunna ne, wallahi wani sai ya zo ya tafiya yaji da kai, ya tafi da kai da yawa. Ba yanzu muka haka ake yi wa waɗanda suke da awar sunnar ba, saboda sun zama talala kuwa. Sai ga mutum yana zaune a wajen dina an sa masa kiɗa, kaga wata tsirara a gabansa tana rawa, kaga ɗan malami shi ma wai ana cewa ya haddace Ƙur'ani, kaga matarsa ta sa wa dingawun suna romancing, yana rungumar ta, ana musu bidiyo. Kaga wai malami mahaddacin Ƙur'ani yana yawon kamfen da rigar hoton 'yan siyasa. Hoton ma fa kana ganin tsinuwar jiki, amma banda yawon kamfen ɗin har da rigar 'yan siyasa da hotuna a jiki. Saboda yawo sunnar tasa riƙon sakainar kashi, sai aka yi gaba da ita. Yasa annabi ya ce to addu alaiha bin nawajiz, ku yi riƙo, ku riƙe ta da fiƙoƙinku, saboda kar ma wani ya zo ya wato ainihin wabce muku ita. Sai malam ya ce annahu innama ja'a halakul jahamiyya. Malam ya ce wa alam, ka sani, annahu, yanda lamarin yake, innama, sande kadai, ja'a halakul jahamiyati, halakar jahamiyya ta faru ne a cikin lokacin da annahum fakkaru fir rabbi azza wa jalla, lokacin da suka zauna suna tunani, suna so su gano wai kaifiyar Allah, wai ya ma Allah yake ne, ko ba gane ba. Lokacin da suka zauna suna wannan tunani, fa adkhalu lima, a cikin tunanin nasu kuma sai suka shigar da lima. Idan Allah ya ce a yi kaza, ko ya ce kar a yi kaza, ko ya ce ga yanda yake, sai su ce dan me? Kaga wannan zai ƙara burge ka da 'yan zahiriya. 'Yan zahiriya ba su yadda da lima ba, bahasul illa, wai me yasa Allah ya ce ai kaza, me yasa Allah ya haramta shan giya, me yasa Allah ya shar'anta zakka, ba ruwansu. Allah ca ya haram, ya wajabta zakka, kawai ayi zakka. Me dalili? Wa ina ruwanka? To kaga su ma da suka zo su a fagen da yafi ko ina haɗari, a nan suka shigar da lima dangane da Allah. In Allah ya faɗa abu a kansa zai dan me? Allah yana saukowa zuwa saman duniya, to dan me? Wa kaifa suka shigar da to yaya, kaman yaya. Sun mastawa alal arshi, ya daidaita al'arshi, zai ce yaya daidaita, tankwashe kafa yayi kaza meye, sai a ringa abu. To wannan ne ya kawo halakarsu. Wa tarakul athara, suka yi watsi da hadisan manzon Allah. Wa wada'ul qiyasa, suka riko da qiyasi. Wa qasu dina ala ra'ayihim, suka ringa ƙiyasin addini da ra'ayinsu. Idan Allah ya ce a yi ko a bari ko kaza, sai sun gwada da ra'ayinsu da hankalinsu, in yayi su karɓa, in bai yi musu ba su watsi da shi. Wannan kuma yana daga cikin abubuwan da suka halakar da Abdul Jabbar. Shi ma za ga in ya zo ga hadisi Bukhari da Muslim, in ya karanta, in ya ga hankalinsa bai yi ma ba, zai ce ƙarya ne. Hadisi Bukhari da Muslim. Kaji Wata ƙa'ida, wai in dai aka karanta hadisi in tsigar jikinka ta tashi, hadisin bai inganta ba.
In tsigar jikin mutum ta tashi, wai ya ce mutum ta tashi, to alama ce ta hadisi. In kuma ya ji tsigar jikinsa ta kwanta duk.
To ya karanto hadisin, ya yi takhriji. A wannan zamanin ban ga ba a yi maƙaryaci kaman Abdul Jabbar ba. Allah ya shirye shi. Da suka fara wannan tambayoyi, suka bar hadisi, suka ringa amfani da hankulansu, wa qasuddina ala ra'ayihim, suna gwada addini da ra'ayinsu, faja'u bil kufri, kawai sai suka zo cikin musulunci suka kawo kafirci iyanan ƙiri-ƙiri ana gani, la yakhfa, ba a ɓuya ba, baya ɓuya. Fa kafaru, suka kafirta, wa kaffaru alkhalqa, suka kafirta bayin Allah. Wa tarrahumul amru, kai har sai da lamarin ma ya kai su ila an ƙalu, zuwa ga sun faɗi, sun yi magana bitta'dili, da kore Allah. Sai da ta kai su suka kore Allah. Rabi'u Usman Baba ai kan ya mutu ai yayi waƙa da ta kore Allah. Sai na hango ɗansa shi ma ya je kabarinsa yana yin shirkar shi ma. Wata waƙa da yake yi wai Allah ba kaza ba ne, Allah ba kaza ba ne, Allah ba kaza ba ne. Da kansa in ya gama kore komai sai ce to ba da ba da ba in aka haɗa sai su zan babu. Me kenan? Allah ba baƙi ba ne, Allah ba fari ba ne, Allah ba shuɗi ba ne, Allah ba kaza ba ne, ba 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 bace ba ake ta tara. Da kansa sai ya ce kuma da ba da ba da ba da ba in aka haɗa sai su zama babu. Kuma wai duk wai jira mutane suke wai sai ka musu bayani ya ce ba Allah. To kama haka ne Jahamiya su ma suka yi. In suka zauna in Allah ya faɗi siffarsa, bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, sai su zauna ai ta tunani, to yaya hannun Allah yake, yaya kaza, tajri bi a'yunina, sai su zauna ai ta tunani yaya idan Allah yake. To kamar yadda muka yi bayani ɗazu, tunda Allah bai ma bayanin yadda yake ba, kawai ya ce kaza ne shi, duk tunaninka ba za ka iya ganowa ba. To in kai ta tunanin shi kuma ɗabi'ar tunanin ɗan adam, duk abin da ya kasa idrakin haƙiƙarsa, to zai fara shakkar samuwarsa. To da sun fara shakkar samuwarsa, kawai sai su ce kai ƙarya ne ma, ba shi da wani ido. Gashi ba ya faɗa kaza ma sai su kore, kaza sai su kore, kaza sai su kore, suna ta kore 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 har sai da ta kai suka kore Allah ma. An kwa gani? To shine abin da yanzu malam yake faɗa a nan wajen. Malam ya ce wa qala ba'dul ulama'i, wasu daga cikin malamai suka faɗa, minhumul Imamu Ahmad bin Hanbal, a cikinsu akwai Imamu Ahmad bin Hanbal, ya ce aljahamiyu kafir, duk ɗan bid'ar jahamiyya kafiri ne, laisa min ahlil qiblati, baya cikin musulmi, halalud dami, halak ne a zub da jininsa, la yarithu, ba zai ci gado ba, wala yuwarrathu, kuma ba za a ci gadonsa ba, li'annahu qala, saboda shi ɗin ya ce la juma'ata wala jama'a, ya ce ba juma'a, babu sallar jam'i, wala idaini, babu sallar idi na ƙaramar sallah da babbar sallah, duk ya ƙaryata, wala sadaqata, babu zakka, wa qalu man lam yaqul, kuma suka ce duk wanda bai ce alqur'anu makhluqun, alqur'ani abin halitta ba ne, fa huwa kafirun, kafiri ne. Kaga sun kafirta annabi, sun kafirta sahabbai. To shi yasa malam Imamu Ahmad ya ce to kafirai ne, halak ne kuma a zub da jininsu. Malam ya ce wa auhanul Islama, suka tozartar da musulunci, wa attalul jihada, suka soke jihadi, suka ce ba yaya eh? Ok, ni ban da shi. Wastahallu saifa.
Wastahallu saifa ala ummati Muhammad, suka kuma halatta a cire takobi a yaƙi musulmi. Kaga wannan ɗabi'a ce irin ta me? Ta khawarij.
وخالفوا من كان قبلهم.
Suka saɓa wa wa'anda suka kasance kafin su, sahabban manzon Allah kenan. Shikenan inda ban da shi.
شيء.
Wamtahanun nasa.
شيء لم يتكلم فيه رسول.
Suka ringa gwada mutane, suna ɗora su a sikeli, suna gwada imanin ka su gane wai kai musulmi ne ko ba musulmi ba ne, da wasu abubuwa waɗanda annabi ma bai san su ba.
ولا أحد من أصحابه.
Babu wani ɗaya daga cikin sahabban annabi ma da ya san wannan ababe, amma su da shi shine sikelin su na gwada imanin mutum.
وأرادوا تعطيل المساجد.
Suka yi nufin kuma su hana a al
تعطيل المساجد والجوامع.
Suka rinka ƙoƙarin su hana mutane zuwa sallah, su soke sallar jam'i, su haramta, su kuma soke wato ainihin zuwa masallaci da jam'i. Na'am. Wa auhanul Islama, suka tozarta, ai duk iya wannan bayanan da ya ce sun yi, ai tozartar da musulunci ne. Wa attalul jihada, suka ɓata jihadi. Wa amilu fil furqati, suka haifar da saɓani a tsakanin musulmi. Wa khalaful athara, suka saɓa wa hadisan manzon Allah. Wa takallamu bil mansukhi, suka ringa kafa hujja da ayoyi da hadisan da an soke su. Da Allah ka kalla. Shi fa duk fa mansukh fa yana da nasikh. To ka ɗauki nasikh ɗin ma, amma saboda neman fitina da kawo rabuwar kai cikin musulmi, sai su ƙi ɗaukan wannan nasikh ɗin, sai su lalubo mansukh ɗin, da shi za su yi amfani. Wahtajju bil mutashabihi, suka ringa kafa hujja da wato ainihin ayoyi mutashabihai waɗanda suke da ɓoyayyiyar ma'ana. Fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Kaga su ma kenan fi qulubihim zayg. Wahtajju bil mutashabihi fashakkaku nasa fi adyanihim, suka sa wa mutane shakka a cikin addininsu. Waqtasamu fi rabbihim, suka dinga musu dangane da zatin Allah. Wa qalu, suka ce laisa hunaka azabu qabrin, kai azabar kabari fa suka ce ƙarya ne. Wala haudin, suka ce a manzan Allah ma ba shi da teku. Wala shafa'atun, suka ce babu ma ceto kai. Wal jannatu wan naru lam yukhlaqa, suka ce da wuta da aljanna ma ba a halicce su ba. Wa ankaru kathiran mimma qala rasulullah, suka yi inkarin abubuwa da yawa wanda annabi ya faɗe su. Fastahalla man istahalla takfirahum, sai ya halatta wanda ya halatta kafirta su, wa dima'ahum, ya halatta jininsu, min hazal wajhi, ta wannan fuska ta ƙaryata manzon Allah da suka yi. Li'annahu man radda ayatan, saboda duk wanda ya kore aya ƙwaya ɗaya tal min kitabillahi, a littafin Allah, to faqad raddal kitaba kullahu, to fa ya kore ya ƙaryata littafin Allah baki ɗayansa. Wa man radda hadithan, wanda ya ƙaryata hadisi ƙwaya ɗaya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ya zo daga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, to faqad raddal athara kullahu, ya ƙaryata hadisan annabi baki ɗaya. Wa huwa kafirun billahi alazim, kuma kafiri ne, ya kafirce wa Allah. Ana ganewa? Wannan magana dama ya faɗe ta a baya ko? Malam ya ce fadamat lahumul muddatu, fadamat lahumul mudda, abin da yake nufi ai a lokacin Banul Abbas ne ko lokacin khalifancin Ma'amun, duk wannan abin da suka yi 'yan jahamiya sai suka samu karɓuwa a gwamnati, saboda shi ma Ma'amun ya shiga harkar jahamiyanci, har ma kamo malamai ake, in baka da aƙidar jahamiya a zane ka. Aka zane ma Imamu Ahmad bin Hanbal.
To shine malam ya ce fadamat lahumul mudda,